Abu na farko da za mu tattauna, kamar yadda na ce gaba ta farko, shine shin wai kuɗin nan menene kuɗi? Me ake ce ma kuɗi? A taƙaice ka ce kuɗi abu ne wanda, kamar yadda kowa ya sani, hanya ce ko wani abu ne wanda ake amfani da shi domin musayan kayayyaki da kuma ayyuka, ma'ana goods and services. Kuɗi yana wakiltan kima ne na goods da services. Wannan shine kuɗi, ba wani abu ba. Duk abin da za a yi amfani da shi a ce an yi musaya domin a samu, ni kana da kaya, ina buƙatan kayanka, ko kana da wani aiki da za ka iya yi mun, ina buƙatan aikin nan da za ka yi mun. To abin da zan yi amfani da shi wurin in baka a matsayin na biya ka don ka gabatar min da wannan aikin naka, ko kuma ka hannunta min wannan kayan naka da na gani ina so, shine abin da ake ce ma kuɗi. To amma kuɗi yana da sharuɗa wanda ake ce ma features of money. Yanzu su ne abubuwan da za mu lissafa. Da farko dai, abin da ake ce ma kuɗi, dole kuɗi kafin a kira shi da kuɗi sai ya zama cewa abu ne wanda yana wakiltan value, yana da value, yana da kima. Kuɗi mun san suna da kima, shi yasa mutum zai zaɓi kuɗi akan wasu takardu, ko da waɗannan takardun sun fi kala mai kyau ko sun fi ƙyalƙyali, saboda wannan sauran takardun ƙila ba su da wata kima, amma kuɗi yana da kima, yana da wannan value ɗin. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, kuɗi is divisible, ma'ana za ka iya yayyanka shi, za ka iya daddatsa shi zuwa wasu kaso daban-daban. Zai iya yiwuwa kana riƙe da takardan kuɗi na 1000 naira notes, amma wannan 1000 naira notes ɗin za ka iya kasafa shi har zuwa gida 1,000 a naira naira. A nairan ma za ka iya kasafa shi zuwa kwabbai, kwabo 100 shi yake making naira ɗaya. Idan kana da naira 1,000, ka san cewa kana da kwabo adadi 100,000 kenan. Wannan shine abin da ake nufi da divisibility. Sannan kuma dole kuɗi ya zama cewa is acceptable, mutane suna karɓan shi, mutane sun yi recognizing nashi, za su karɓe shi a madadin hanya ta musaya. Idan yanzu na zo maka da kuɗi na wata ƙasa daban, kai a wurinka in baka taɓa ganin kuɗin ba, wata takarda ce kawai wadda ta yi kama da kuɗi, amma kai ba dole ka karɓe shi ba. To a wannan yankin da muke da ba kuɗi ba ne, duk da cewa a can yankin da ake amfani da shi ya zama kuɗi, saboda su suna mu'amala da shi kuma kowa ya aminta, ya yarda cewa wannan kuɗi ne. Shine wannan widely acceptance ɗin. Ba dole ya zama kowa da kowa ba, amma idan ya zama cewa kaso mafi yawa sun aminta suna karɓan wannan, to wannan shi ma sharaɗi ne na zama kuɗi. Wannan acceptance kenan. Dole kuma kuɗi ya zama uniform, ya zama abu ne wanda ni idan na gani na san wannan ga abin da yake nufi. Idan wancan ma na biyu ya gani, shi ma zai ce e, lallai wannan kuɗi ne, ga abin da yake nufi. Uniformity kenan. Shi yasa muna da kala wadda take nuna naira 1,000. Akwai zane, akwai rubutu, akwai alamomi waɗanda suke nuna wannan 1,000 ne. Duk wanda ka kai ma wannan ya san cewa e, wannan kuɗi ne in dai ɗan Najeriya ne, kuma wannan yana representing kiman naira 1,000. Wannan shine wannan uniformity ɗin kenan. Sannan dole ya zama abu ne wanda yake lasting, ba wai yana expire ba, ya zama durable. Za ka iya aje shi, domin za mu ji cikin amfanin kuɗi akwai ajiya. So za ka iya aje shi, yana da ƙarko, yana ɗaukar lokaci sosai, ba wai abu ne wanda yake lasting ba. Daga ƙarshe kuma, kuɗi dole ya zama in limited supply. Kuɗi is scarce. Kuɗi ba wai yana available iya adadin da kowa yake so ba. Yana tashi ne daga hannu zuwa hannu, ya bar hannun wannan ya koma hannun wannan. Ka yi depositing kuɗinka a banki, wani ya zo zai karɓi kuɗin nan, ƙila bashi zai karɓa ya wani abu da shi, ya karɓa, ko kuma ya cire kuɗin daga wannan bankin ya kai wancan bankin. Amma dai duk da haka zai zama cewa is limited in circulation. Dole ne sai an yi limiting kuɗi. In ba haka ba, wannan kima zai zama cewa wannan kuɗi bai da kima. Waɗannan su ne abubuwan da ake ce ma features na kuɗi, wanda su ne sharuɗa, abubuwan da suke taruwa su sa abu ya zama kuɗi a yau da muke rayuwa. A baya ba haka ba ne, amma a yau da muke rayuwa wannan su ne sharuɗan da ake ce da suke cika abu ya zama kuɗi.